Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san wannan sallah ba, babu wani sahabi da ya santa. In ka duba as-salawatul mashru'a fi Islam, ya ce sunan tahajjud, ya ce lam yaf'alhu ar-rasul wala khulafa wala sahaba. Yace wallahi annabi bai san shi ba, kalifofi ba san shi ba, sahabbai ya ce da wanda suka biyo sai ce babu wanda ya sani. To ina aka samu addini? In ka ce wannan hadisin sake hannu da ifi ne, kai kawo hadisin ƙarya da ya nuna ka je ka yi tahajjud. Ka ajiye ma maganin mata, ɗauko na mazan, babu. In ka zo ka ce wani sun zo gidan annabi, gidan shi suka zo suka bi shi da daddare. Na ka maka a littafin da na rubuta na tahajjud, gidan shi suka bi shi. Shi manzo Allah baya sallar nafila a masallaci kwata kwata baya.
Jama'a, ina aka samu za ku ɗibi matan mutane da sunan sunna da daddare wai ku je sallah? Wallahi bid'a ce. Maza ma ba ce su yi ba. Duk namijin da ya fita da daddare ya je tahajjud, wallahi dan bid'a ne. Da wanda yake ɗiban mata su je bikin maulidi da daddare, da wanda yake ɗiban mata su mishi tattaki, duk uwar ku ɗaya.
Abubakar Siddiq yana sallah, yana ƙiyamun laili, sallar dare. Abubakar yana karatu a sirce ba aji. Annabi ya yi tsaya abin ga bai ji karatun shi ba, amma ya bar shi yana sallah ya kurce shi. Sai biya wajen Umar, sai ya isko Umar yana karatu, ya daga murya ta rarara yana karatun Alkur'ani ga sallar dare. Sahiya ta yi, aka haɗu fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ce Abubakar, jiya na biya kana sallah amma ba ajin karatunka. Me Abubakar ya ce? Wala qad asmaitu man najaitu. Ya ce asma'atu, na ji yadda man najaitu, wanda nika ganawa da shi, na ji yadda shi. Ai Allah nika ganawa da shi ya manzo Allah, kuma na ji yadda shi, Allah na ji. Abinda amsar da Abubakar ya ba da ke. Kai ko Umar, na ji ka kana daga murya kana karatu ƙwarai. Ba hasbika Umar ya sa ba, murya shi da wadda Allah ya bashi ita ta ya daga. Sai annabi ya ce Umar, na ji ka kana daga murya. Sai Umar ya ce mai uqizul wasnana wa atarudu shaytan. Ni abin da a dalili na ina kore shaytan ne, shi yasa nika daga murya ta. Sannan ina ainihin falkar da bacci don ga bacci ya ɗauke ni. To annabi ya ji hujjojin Abubakar da na Umar, sai ce to kai Abubakar, ɗan ɗaga kaɗan, maimakon yadda kaka yi asirce, to ɗan ɗaga murya kaɗan. Kai kuma Umar, ɗan sassabto da muryarka, wabtagi baina zalika sabila, abi tsakiya. To yanzu in manzon Allah ya hana mai ɗaga muryar shi wadda Allah ya mai, ba sifika ya sa ba, to kai da ka sa sifika, me za ka ce ma Allah kuma? Yanzu da manzon Allah na nan tambaye ka mista kasa, me za ka ce manzon Allah? Wanda ya ɗaga murya ta bakin shi da Allah ya mai, annabi ya ce mai ya rage. Kai ko ka sa sifika, wa kaka so ka je da shi? Don haka wannan ya saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu yi su gyara, musamman ahlus sunna. Ka ji mutum da mutum 20 cikin masallaci, amma duk unguwarsu kowa sai ya ji karatu ne. Wancan na yi, wancan na yi, duk abi gari a yaya ce, kuma bisa ga biɗa, ba bisa ga sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam sadda ya fara tahajjud, babu wanda ya sani. Wasu sahabbai ne ƙwarori sun ka ja, sai sun ka je sun ka bi annabi sallallahu. Gobe rana ta biyu labari ya ɗan fara watsuwa, sai mutane sun haƙaru. Rana ta uku labari ya ƙara watsuwa, sai mutane suka cika masallaci. Rana ta huɗu an ka zo an ka cika masallaci tankal, sai annabi ya ƙi hitowa. Musa ya ta ce tsayin ku da kun kai ba ɓoye ki gare ni ba, na ji tsoron a farzanta muku ita, shi yasa na ƙi fitowa. Don haka kun ga kenan manzon Allah bai yi rarara ba balai ya sa wani kayan sauti, kuma wanda ya sa kayan sauti kuma manzon Allah ya hana shi, ya ce bari. Wanda ma ya daga murya ce ba kayan sauti ba. To kai ka shirye hujjar da zaka ba Allah, mai sa sauti, mai sa kayan sauti, mai sa speaker, shirye hujjar da zaka ba Allah matsayinka na ahlus sunna, ka ce annabi kai kace ai. Saboda haka ai ƙoƙari a gyara.
Kowace nasiha, kowace shekara ana wannan nasiha, amma mutane ba su gyarawa, sai kaɗan daga cikin Ahlus sunna su suke gyarawa. To muna fatar duk wanda Ahlus sunna to ya ɗauki wannan darasi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi ma Abubakar da Umar, ya ɗauke shi zan darasi gare shi. A yi ƙoƙari a gyara. Me kaka so? Allah kaka so ya sani, to ya sani. A tu'allimuna Allah bi dinikum? Shin wai addinin nan naku wa kuke son ku sanarwa shi, ku sanar da shi? Ba Allah kuka so ya sani ba? To me an buƙatar daga murya, balle daga murya har da sa speaker kana karatu? Me buƙata haka nan? Don haka jama'a, don Allah ya ƙoƙari a gyara, Allah shirye da mu.
Wanda ya iya karanta Sabbi zuwa Nasi, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan yayi tahajjudinsa ko yayi nafilansa a cikin ɗakinsa shi kaɗai, daga Sabbi zuwa Nasi, iya inda ya iya kenan, kai a ce kul huwallahu ya iya karanta shi kadai.
Allah.
Don raka'a kul huwallahu ahad, don raka'a kul huwallahu ahad, don raka'a kul huwallahu ahad, sai tahajjudinsa a gida, na rantse muku da Allah, ya fi wanda ya je tahajjudi a masallacin harami na Makka.
Allah. Allah. To. Allah.
Wallahi tallahi.
Allah.
In kuma akwai wanda yake ganin a'a ba haka ba ne, to in dai akan hujja ne ya zo mu tattauna.
Tahajjud a masallaci bid'a ne. Wannan bid'a ne, ƙirƙiransa aka yi daga baya baya, ba wani malami magabaci wanda ya yi wannan.
Kamanta sallar tahajjudi da sallar farilla ya yi kiyasi batili kenan, wanda yake sam ba za musulunci ba zai karɓe shi. Tahajjud tun da ake a tarihin addinin musulunci, ai ba zai iya kawo a ina ne aka yi tahajjud din ba in ba a gida ba. A wani masallaci aka taɓa yin tahajjud? Wannan Saudiya ai an je an same su da suke tahajjud din a masallacin harami da na Madina din. An ce me yasa suke yi su tunda ba hujja? Suka ce eh, su suna tausayawa baƙi ne wanda suka zo daga nesa, suka kashe kuɗinsu da yawa, sun zo su samu ana zaune haka ba za su yi wani ibada ba, gwamma a sa su su yi ibada. Shi yasa ake yi a can. Amma su ma kansu ba wani hujja ba ne, maslaha ne kawai. Amma hujja dai ta magabata babu ita na tahajjud a masallaci, sai dai a gida. To
Ta yi sallah a ɗakinta na can ciki ya fi ta yi sallah a rumfar ɗakinta. To wacce aka faɗa haka kuma sa zo suna wani kallafa wa kansu wai fita don su je su yi tahajjudi har 12n dare. Ina wata amana ga matar da take yarinya za ta fita ta kai har 12? In ta zauna a gidanta ta yi na filfilin da Allah ya hore mata, ai Allah zai karɓa. Ina ne ba Allah ne?
Jama'a, baba, ku ne iyayenmu, kun taso a ƙasan nan, kun ga ana asham, ana tarawihi ko ba a yi? To lokacin da kuma kuke matasanku, ana fita tsakan dare a yi tahajjudin sallan dare da mata? To mu ajiye nan.
Muna so mata su daina zuwa masallacin Bolari. Mata su daina zuwa masallacin Bolari. Su je duk inda za su yi sallah su yi. Zamanin Annabi da ake zuwa masallaci ba irin cigan da muke ganin su da itan ba ne. Maza ma, maza su ne aka ce su zo masallaci a farilla. Maza ma a farilla aka ce su zo masallaci, ba mata aka ce su zo nafila ba. Fitina ce ga mata. Idan Allah za su ji tsoro su samu lada, su zauna gidajen iyayensu ko mazansu. Izala tun da aka kafa ta bata taba hada maza da mata ba. Yanzu mun fara lalacewa mu ɗan izala. Mun fara lalacewa, za mu koma angulu ta koma gidan ta na tsamiya. Ba gina izala da masallatai haɗe da maza da mata ba.